Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu Suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Fatima, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To a yau shirin namu muna tare da bakonmu, wato wanda ke ba bako bane a gidan nan, wato Ali M Ali, wanda yake kuma dan jarida ne mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, kuma shugaban gamayar wato masu tace labarai na ƙasa, wato Guild Editors na Najeriya. Ranka dai, barka da shigowa. To alhamdulillah, gashi lokaci ba ya ba tafi, ina ganin muna da wasu 'yan mintuna dai da za mu iya muna ba da haƙuri saboda gap communication da aka samu. To alhamdulillah, za mu yi dubi dangane da hauhawan farashin kayayyaki da kuma tsadar rayuwa da ake ciki a Najeriya. Menene fahimtar ka dangane da wannan lamari wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wanda ko da man fetur ne abun nan tun farkon shekarar na ake ta fama da abu ɗaya, an gagara magance wannan matsala? A gefe guda ga ƙungiyar masu biredi ma sun ba da wato gargaɗi, inda suka ce sun ba da gargaɗin mako 3, idan ba a ɗauki mataki ba za su tsunduma yajin aikin sai ba ta gani.
To na farko dai, abin takaici ne da muka samu halin da muka samu kanmu. Wannan su abubuwan da suke faruwa ba mu da iko a kansu. La'akari da abubuwan da suke faruwa a wasu yankuna na doron ƙasa, don da aka ce ana samun tarzoma, kamar misali wannan na faɗaɗa abin ne. In ka ɗauki yaƙin da ake a da Rasha da Ukraine, ya ta'azzara wannan hauhawan farashi, musamman abin da ya shafi makamashi, saboda yawancin makamashi kamar iskar gas misali takan kwararo ne daga Rasha. Kashi 25 na makamashin gas a duniya da ake amfani da shi daga ƙasar Rasha ne, masana suka faɗa. To wannan ɗaya kenan. To amma ka dawo gida, mu abin da ke damun mu shine abubuwa da dama ne suka ta'azzara wannan abu. Duk ƙasar da ya kasance ana ta maganin rashin tsaro, to mu rashin tsaron mu wajen doro uku ne. Akwai rashin tsaro da za mu gani na zahiri, tashin tashin hankula da ake da sace-sace da 'yan tada kai baya, duk wannan rashin tsaro ne za ka gani. To amma akwai rashin tsaro da ya shafi kuma makamashi da abin masarufi da abinci. Duk wannan barazana ne ga rayuwar kowace ƙasa da kuma mutanen ƙasar. Energy insecurity, food insecurity. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi nuni cewa duk ƙasar da kake mafi ƙanƙancin albashi yake kashe fiye da kashi 15 na abin da ke shigowa a jihunsa a wajen siyan abinci, to wannan ƙasar babu tsaron abinci. To amma ka kula, duk yawancinmu nan sai ka ga albashinka in kana karɓar ko kasuwancinka za ka ɗauka, ɗauki mutumin da yake karɓar mafi ƙarancin albashi a ɗauka 10,000 misali, to za ka tarar a 10,000 nan sai ya yi ninka 10,000 nan wajen so uku don ya ci abinci kawai.
Da shi da iyalansa. To kaga ba wajen magana tunanin kuɗin biyan makaranta misali, ko makaranta allo ce, babu maganar siyan tufafi, ba maganar kiwon lafiya, ba magana kuma ajiye wani ɗan abu dan nishaɗanci misali a kaɗan, saboda shi rai dangin goro. To duk waɗannan in ka zo ka duba, sai ka duba me yasa tattalin arzikin ƙasashe irin namu, musamman Najeriya, ya gama koma baya, in ganin dubban arzikin da Allah ya mana na albarkatu da ke cikin ƙasa da kuma ƙasa ta noma. Akwai shekarun baya da muka taɓa hira da tsohon jakadan Isra'ila a Najeriya. Wannan tsohon labari ne, abin nan ya kai wajen shekara 30. Sai yake cewa inda Isra'ila tana da ƙasar noma irin ta Najeriya, yana mana tabbacin cewa za ta ciyar da duniya gaba ɗaya. To mu muna da ƙasar nomar, sai kasance har bayan ƙasar nomar da muke da shi, da mun tsaya an ka ɗauki akwai yankunan ƙasar nan, in ka kula irin albarkar da Allah ya musu, in ka ɗauki ƙasar Benue da Kogi da nan arewa ta tsakiya, za ka tarar nan ba sai kai wani wahala ba wajen wato girbar kamar su doya da kwatankwacin su haka. Wuri ne daman ake ce musu, kirarin da ake wa kamar jihar Benue shine kwandon abincin ƙasar nan, misali jihar Benue kenan. In ka ɗauki wasu yankuna kuma a arewacin ƙasar nan, misali ka ɗauki kamar jihar Kebbi ko kuma tsohuwar Sokoto wadda aka samu Zamfara da wannan, akwai ƙasar noma, za ka yi mamaki. To amma duk waɗannan sai ya kasance rashin tsaro ya zo ya sa wannan babu. To abin da kuma na biyu shine cewa duk lokacin aka ce bakin da za a ciyar, ko a gidanka ne, in ya kasance bakin da za ka ciyar ba ka da damar da za ka ciyar da baki biyar, sai ya kasance karfinka nan baki biyu ne kawai, to kaga nan za a samu bukatun sun fi yadda ake. To kuma sai kasance akwai masu hannu da shuni kuma. Duk lokacin da ya kasance akwai kuɗi a hannun masu ƙarfi, kuma abin da suke nema duk ɗan kaɗan ne. Kamar misali, tana da 50,000, ina da 50,000, kana da 50,000, dukkan muna son shinkafa mudu guda. To kaga mudu gudan nan ba za ta isan mana ba. To saboda haka ina da 100,000, to kaga zan kasa ku misali. To sai ya kasance an kawo wannan mai shinkafa mudu guda, sai farashin da ya yanka. Duk akwai matsalar buƙata, supply and demand kenan a turanci. In aka samu gibi, to za a samu hauhawar farashi. In ya kasance kuma babu yadda za a samar da wannan kayan masarufin, za a samu hauhawar farashi. To abu uku kuma, taɓarɓarewar ita darajar kuɗin ƙasar ku. In kuɗin ƙasar ku bayi da daraja, to za a samu matsala, musamman in kuma rashin darajarsa yana da nasaba da cewa komai kuke buƙata sai kun kawo shi daga ƙasashen ƙetare. To kaga a nan akwai matsala. Ƙasashen da kuɗaɗen su ba su da daraja in ka kwatanta su da dalar Amurka, amma ka tarar da duk abin da suke buƙata kuma na sarrafa rayuwarsu yana na a ƙasar. Ka ɗauki ƙasa irin ƙasar sun China kenan, za ka tarar da yuan ɗin bai da wani ƙarfi. To amma kuma ba sa sayan abu daga waje, su suke fitar da su suke fitar, suna buƙatar mutane su zo saya. Sai kasance sun yi wa kuɗin ƙasar lagwalagwa, ina nufin yadda kowa ma zai iya zuwa ya saya, saboda su ba sa da su ne za su je su siyo. To a nan za a samu matsala. To mu ya kasance komai sai mun siya, daidai da man fetur nan da muke da shi a ƙasar nan mun kasa tace shi. Ƙasa kamar Singapore, ƙasa ce ta mutanen da ba su wuce miliyan 2 ba, ba ta da gurɓataccen albarkatun man fetur, amma a kulliyomin duk matatun manta tafka-tafka za su iya tace man su samu lita miliyan 1.5. A Najeriya, lokacin ma da matatunmu suke aiki gaba ɗayansu guda uku nan, da na Port da na Warri da na Kaduna, gaba ɗayan ka haɗa su gaba ɗaya ba sa tace man da ya fi rabin lita 400,000 ne da yan kai, ba su kai 500,000 ba. A ƙasar da har yanzu ba mu san lita nawa kullum yomin ake sha ba. Wani sun ce a kullum yomin akan sha lita ta mai kamar miliyan 6 zuwa miliyan 8. To amma waɗansu suna ja da wannan ma. To duk irin waɗannan abubuwan ya kawo ga rashin wutar lantarki. To kuma wutar lantarki ɗaya daga cikin makamashin da ake amfani kenan a auna ci gaban kowace ƙasa. Ya kasance kamar gidanka ne, gidan da ake yin sanwa sau uku, za ka tarar suna fi amfani da makamashi, saɓanin gidan da ake sanwa sau ɗaya.
To kaga daga nan ƙarfin arzikin wannan gidan yana nuna kenan, saboda duk gidan da ake tuwo uku, to ka san kuwa yana amfani da makamashi da gidan da yake tuwo so guda. To kaga akwai bambanci kenan. Duk ƙasa in ka kula, makamashin da muke ƙona a kullum guda nawa ne? Har yanzu muna bugun ƙirji cewa ƙasa irin tamu mai ɗimbin jama'a kamar miliyan 200 ake magana hasashen da aka yi, amma har yanzu ba mu taɓa samun wutar da tafi ƙarfin megawatt 6,000 ba. To 6,000 kuwa a ƙasar da take da wannan, to 6,000 ma ya kagara. Za ka tarar koyaushe za a ce ko an zagon ƙasa ga falwayar da ke ba da wutar lantarki, ko kuma ruwa ya ƙasa a Kainji Dam, ko kuma babu gas da za a sa a turbines da za su kawo makamashi. Kamfanin Toyota na Japan misali, zan baku ƙaramin misali kenan don na san wani lokaci yana hararen mu watakila. Kamfanin Toyota na Japan kamfani ne fa, kamfani ne yana wato samun makamashi na wutar lantarki megawatt 36,000. Kamfani ne kawai, har ma ya sayarwa da jama'a. Ƙasa irin Afirka ta Kudu da take da mutane ba su wuce miliyan 40 ba, amma ana samun wutar lantarki megawatt 40,000. To mu a ƙasar nan ga faɗin ƙasa, ga yawan jama'a, amma wai in an samu megawatt 6,000 sai a ta tsalle.
Ana murna.
Ana murna. To wai a shine ko muke sayarwa da ƙasashen mu makota. Yanzu sai ka je Nijar, to mutane duk sun yi nuni da cewa ai anan kuma ba a biyan wahalar wutar da ake samu, ba a biyan farashin daidai da shi. Shi sa aka sai da kamfanin ba da wutar lantarki na ƙasar nan, aka sai da shi don a samu wato a bunƙasa yadda za a isar da wutar lantarki, saboda masu ƙananan masana'antu kamar masu yin aikin ɗinki misali, in sun samu makamashin wutar lantarki, masu yin walda, ƙananan masana'antu dai da muke renawa, saboda duk ƙasashen, duk tattalin arzikin ƙasa da ya haɓaka, to da ƙananan masana'antu yake tanƙaho.
Ƙwarai da gaske.
To wannan ma ya gagara. Saboda haka yanzu sai ka ga yanzu misali kamar a wayansu birane kamar Kano, akwai mutane da suke haɗa kuɗaɗensu sai su sai janareta ko kuma su dinga abin da ake cewa maja. Sai ka tarar da yan har masu cajin waya, ko wani akwai wani ɗan kuɗi da aka ba. To yanzu tsadar man diesel ya kasa cewa babu riba.
Majan ta yiwu.
Majar ta yiwu. To irin waɗannan abubuwan duk sai zo in ka kula sai ta'azzara hawan farashin wannan. Komai zaka tara yana da tsada yanzu. Na farko rashin sa kansa, na biyu kuma akwai masu wato lalisa su take cike da kuɗi, saboda haka ko a nawa ne za su iya siya. Mutane suna nuni da 'yan siyasa, 'yan siyasa akan bukatunsu. Sai kuma ka dinga mamaki su a ƙasashe irin namu da suke har yanzu za su tasowa, inda har yanzu babu inda ake bibiyar yaya ka samu kuɗaɗenka. A ƙasashen da suka ci gaba, 'yan siyasa ba masu kuɗi ba ne, saboda komai naka aiki ka zo ka yi wa jama'a. In aka gama rayuwarka ta canza, sai an bibiya me kake yi tukunna, ta ya ka samu wannan kuɗaɗen. To waɗannan abai ɗaya ne da duk suka kawo wato hawa farashi ga yadda muka samu ƙasanmu. Kamar yadda ne muku nuni, in ka ɗauki faɗin duniya gaba ɗaya, rigingimun da ake a sassa da dama, kamar ƙasar, mutane suna mamakin yadda yaƙin da ke faruwa tsakanin Rasha yake shafa Afirka.
da Ukraine
Misali, za a ce a Afirka ba mu nan mu ne suna buƙatar ba, kuma haka ne, saboda a nan Afirka ake samun yawancin abaibaɗan da za su gudanar da rayuwarsu a can. Amma can su in sun ɗauki kamar man fetur ne, in ka ɗauki gurɓatacce ka kai shi can, za ka tarar in an tace shi akwai sinadarai da dama da ake samu. Akan samu diesel, a samu kananzir, a samu bitumen, a samu petrochemicals, a samu hydrocarbons. Duk waɗannan makamasai ne da za ka iya amfani. To amma saboda mun fitar da shi, mun yi asarar su. To na farko kenan. Yanzu ka ɗauki shinkafa ko riɗi, kaga riɗin nan da muka rena, ɗauki soɓorodo, duka Afirka ake samun su, saboda muna da ƙasar noma. Amma an kai da su can, sai a canja musu yanayi, a dawo da su, a yi magungunan da kai kake saya da tsada. Yanzu ka ɗauki tazargade, ka ɗauki zogale, ai magabatanmu duk anan suke samun abubuwan da suke mana kariya a jikinmu. Amma yanzu sai a fitar da su can, a je a canja musu, a ƙara musu, a daraja su, abin da ake cewa a adding value.
Kuma ka sai shi da
tsada. To kaga kuma a lokacin nan zaka ga an samu gibi, kuma za a shigo da sinadaran da ta Sai su yi ma illa.
Na'am, to masha Allah. To raka ne da gashi ka kwararar jawabai, ga kuma lokaci yayi halinsa, amma dai tare da fatan wani lokaci din za mu ɗaura, domin kuwa akwai ababe da yawa da ya kamata su fito a cikin wannan shirin.
Haka ne.
To Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda shirin namu ya kasance, wato na Afirka Gari Ya Waye, wanda ya zo muku a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma madadin shi bakon namu Ali M Ali, wanda yake ɗan jarida ne kuma shugaban gamayyar wato masu tace labarai na ƙasa, wato Guild Editors, wanda yake kuma ɗan jarida ne mai shari'a kan al'amuran da kullum. Da haka muke muku fatan mu ne cikin ƙoshin lafiya, sai kuma gobe dan Allah kama da misalin ƙarfe 7 za ku ji mu da wani sabon shirin. Ta da fatan za a wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.